أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a daidai wannan lokaci na bayan sallar la'asar a wannan yini na Juma'a, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma Sharhu Masailil Jahiliya. Babban malamin musulunci ne wannan sharhi wanda ake ce ma Sheikh Fauzan. Kuma wannan littafi asalin shi yana daga cikin littafai ne na alheri da babban malamin musulunci wanda yake mujaddidi mai tarin sani, dattijan ƙwarai, Muhammadu ibn Abdul Wahab ya rubuta. A yanzu haka za mu tashi ne shafi na 177, kuma za mu tashi ne mas'ala ta 53. Malam yake ce mana mas'ala ta 53: tahayyuluhum li ibtali shar'illah, wato wasu dabaru da su ma'abuta jahiliya suke yi domin ɓata shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, shine i'malul hiyal zahira, amfani da wasu dabaru na bayyane, wal batina, da na ɓoye, ma'ana dabaru na ɓoye, fi daf'i ma ja'at bihi rusul, domin tunkuɗe abin da manzanni suka zo da shi. Ma'ana tunaninsu za su iya bice hasken shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, don dai su ga sun kawar da hankulan mutane daga bin abin da manzanni suka zo da shi daga Allah Maɗaukakin sarki. Ka ƙaulihi ta'ala anhum, kamar cewar shi maɗaukakin sarki yana mai ba da labari game da su: wa makaru, suka yi ta ƙulla makirci na sharri don hana tabbatuwan wannan alheri na addini. Wa makar Allah, Allah ya shirya abin da ya fi ƙarfi na wanda suke shirya wani makirci. Wa qawluhu, da ce wallahu khairul makirin. Kuma irin wannan mataki Allah ya fi kowa, duk wanda ya ce zai yi shiri na kaidi da makirci, to Allah ya fi shi. Wa qawluhu, da cewa shi madaukakin sarki: wa qala ta'ifatun min ahlil kitab, wasu jama'a ko wata ƙungiya daga cikin Ahlul kitabi, wanda ake ce ma Ahlul kitabi su ne jama'a da suka gabace mu na Yahud da Nasara, sun ce: aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku imani da abun nan da aka saukan ma da masu imani, kuma ku yi imani da shi wajahan nahar, farkon yini, wakfuru akhirahu, a ƙarshen yini kuma ku kafirce. Kada ku wuni ku tabbata cikin yin imani da abin da aka aiko musu. A farkon yini ku yi imani, amma kuma a ƙarshen yini ku kafirce. Ma'ana ku yaudare su, ku nuna musu kun yadda da abin da suke a kai na addini, alhalin dama ba imanin za ku yi ba, kuna tare da su, ku nuna kuna daidai, duka duk ɗaya ake. A Sheikh Fauzan a ƙarƙashin wannan ayoyi guda biyu ya ce: min amali ahlil jahiliya, daga cikin ayyukan ma'abota jahiliya, min alkitabiyin, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, Yahud da Nasara kenan, wal ummiyin, da kuma waɗanda ba su iya komai ba sai harshen uwa, ma'ana babu wani abin da suka sani na addini wanda ya zo musu formally. Yana daga cikin abin da suke amfani da shi, imaluhumul hiyala fi taghyir shar'i Allah subhanahu wa ta'ala, yanda suke aiwatar da dabaru domin su canza shari'ar Allah tsarkakakke kuma maɗaukaki, litakhallus minhu, domin su kuɓuta daga wannan addinin.
Wa infadhi kufrihim, dan kuma su zartar da kafircin su, wa dalalihim, da batan su, wato dan su aiwatar da su da kuma nufin su canza shari'ar Allah. Li'annahum la yaqdiruna 'ala al-musaraha, domin ba za su iya fitowa ƙararrasi hakan ba sai ta hanyar makirci. Wasaru yalja'una ila hiyalin khafiya makira, sai suka wayi gari suna laɓewa zuwa ga dabaru wanda suke ɓoye, wanda ke cike da makirci. Wa min zalika, daga cikin haka, qauluhu ta'ala, cewa da madaukakin sarki yayi anhum, game da su: wa makaru wa makara Allah, sun shirya makirci, shi ma Allah ya shirya wanda ya fi nasu. Wallahu khairul makirin, kuma dama Allah ya fi iyawa ga dukkan mai nufin ya kulla sharri, to abinda Allah zai yi ya fi ƙarfin nashi. Wal makru huwa isalul makruhi bi tariqatin khafiya, makirci shine sadar da abin ki zuwa ga wani ta hanya boyayya, ma'ana ta boyayya hanya. Wal yahudu hina aradu qatl al masih Isa ibn Maryam alayhi salam, Yahudawa lokacin da suka yi nufin za su kashe mai albarka Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, lianna adatahum qatlul anbiya, domin yana daga cikin al'adar su kashe annabawan Allah, sun yi haka a baya. To Annabi Isa ma da aka aiko shi, wanda shine na ƙarshe a cikin Banu Isra'ila, sun yi shiri na su kashe shi. Aradu an yaqtulu al-masiha Isa ibn Masih alaihi salam, saboda haka sun so su kashe wannan mai tabbataccen albarka Annabi Isa alaihi salam. Fa dhahabu ila malikin kafirin, sai suka tafi wurin wani sarki wanda yake kafiri, wasani, wanda yake kan wato bautar gumaka. Faƙalu la, sai suka ce mishi, shi wannan sarki: Inna hadha ar-rajula sayughayyiru hukmak, wannan mutumin zai canza abin da kake ɗauke da shi na hukunci, zai canza maka tsarin mulki. In taraktahu, inda ya haka bashi baka kashe ba, sai ya wargaza maka mulkinka. Fa arsala hadha al-maliku jama'atan liqatl al-masih, shi kuma wannan sarki sai ya aika wasu jama'a domin a kashe Annabi Isa mai shafa albarka, ma'ana wanda yake duk abin da ya shafa sai albarka ta biyo baya. Wa dakhalu alayhi fi makanihi yuriduna qatla, suka shiga Annabi Isa yake, suna nufin su kashe shi. Walakin Allah jalla wa ala makara li nabiyihi, sai dai Allah madaukakin sarki wanda ya girmama ya ɗaukaka sai ya shirya makirci wanda zai dimfari makircin su domin amfana da annabin shi. Fa alqa shibha almasihi ala rajulin min atba'ihi, sai Allah ya sanya kama ta Annabi Isa alaihi salam ga wani mutum daga cikin mabiyan shi. Qaddama nafsahu lidhalika, shi wannan mutumin ya yadda ya sacrificing kanshi, ma'ana ya gabatar da kanshi dan a haka din, dan wannan abun, wannan kisan ya tsaya a kanshi. Dama abin da ya kamaci dukkan musulmi kenan, duk lokacin da aka nufi annabin Allah da mummunan abu, shi yayi sacrificing abin ya kare a kanshi. Qaddama nafsahu lidhalika yuridu al-ajra min Allah, ya gabatar da kanshi domin haka, domin yana nufin ya samu lada ne daga wurin Allah. To wasu suna karanta wani abun da bai inganta ba, cewa Allah ya sanya kaman ne a cikin fuskan su waɗanda suka zo domin su kashe Annabi Isa. To ba haka bane ba. Allah ya sanya kamar Annabi Isa ne gaba ɗayanta ga ɗaya daga cikin mabiyan shi, ya yi sacrificing kanshi ne, ma'ana ya sadaukar da kanshi ne domin shi a kashe shi ya samu lada a wurin Allah. Hatta sara ka annahu almasih, ha aka waye gari kamar shine Almasihu Isa dan Maryam alaihi salam. Fa akhadhuhu, saboda haka suka kama shi, wa qataluhu, suka kashe shi, wa salabuhu, kuma suka kere shi, alal khashabati, akan katako. Bayan sun kashe shi, yadhunnuna annahu almasih, suna zaton cewa shine Almasihu Isa ibn Maryam. Wa rafa Allahu almasiha ilayhi, sai kuma Allah ya daga Annabi Isa zuwa gare shi, min bainihim, daga tsakanin mutanen da yake rayuwa da su a nan doron ƙasa. Wa hum la yash'uruna, alhalin sanda Allah ya haka ba su sani ba. Wali hadha yaqulu jalla wa ala, saboda haka ne wanda ya girmama ya ɗaukaka yake cewa: wa ma qataluhu, ba kashe Annabi Isa suka yi ba, su kashe shi ba, wa ma salabuhu, kuma ba su kere shi ba, Walakin, sai dai abin da ya faru, shubbiha lahum, an kamanta wani mutum ne cikin mabiyan Annabi Isa wanda ba Annabi Isa ba ne ba, sai aka ɗauko kamar Annabi Isa aka sanya a gare shi, ya yarda shi a kashe shi ya samu lada. Abin da aka yi kenan. Hadha ma'ana qawlihi, wannan shine ma'anan cewa shi madaukakin sarki, wa makaru wa makara Allah, sun shirya makircin da suna ganin sun riga sun kai ƙarshen shi, sun ci nasara. To sai Allah ya shirya musu abin da ya fi wanda suka kulla, kuma Allah ya sa duk zunubin su, duk zunubin wannan mutumin sun ɗauke mishi, Allah kuma zai ba shi lada mai yawa, shi wannan mutumin da aka shi. Wa hadha min babil muqabala wal mujaza, wannan yana daga cikin babi na wato fuskanta da kuma ƙetarewa. Wa huwa adlun minhu subhanahu wa ta'ala, kuma wannan adalci ne da gare shi tsarkakakke kuma maɗaukaki. Bi khilafi makaril makhluqi, sabanin makircin taliki, fa innahu zulmun, shi zalunci ne. Duk wanda kaga zai yi makirci, shi nufi yake a makircin da zai yi da yi zalunci. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala, a duk sanda mai makirci yake so zai yi, idan zai maida mai da wannan makircin, shi baya yin zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, domin Ubangijinka baya zaluntan kowa. Li'annahu bi ghairi haqqin, domin zin zalunci ba gaskiya ciki, ba kuma tare da haƙƙi ba ne. To Allah kuma baya yin abu sai abin da yake tabbace da haƙƙi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, wa qala ta'ifatu min ahlil kitab, wasu ƙungiya daga cikin ma'abota littafi sun ce, aminu, ku yi imani, billazi unzila ala alladhina amanu, da abin da aka sauka ma waɗanda suka yi imani, wajahan nahari, farkon yini, wakfuru akhirahu, kuma ku koma kan kafircin ku ga ƙarshen yini. Wa hadha min makri al-yahudi aidan, wannan ma yana daga cikin makircin Yahudawa. Lamma hajara annabi sallallahu alaihi wa sallama ila al-Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira zuwa Madina, wa zahara amrullahi subhanahu wa ta'ala, umurnin Allah da al'amarin Allah ya bayyana, maɗaukaki tsarkaken sarki. Wantasara ala al-mushrikin fi ghazwati Badr, Allah ya taimaki musulmi akan mushrikai a yaƙin da aka yi na Badar. Yawmal furqan, ran da aka rarrabe gaskiya da ƙarya. Walamma ajaza al-yahud, a lokacin da Yahudawa suka gaza, an saddin nasi, daga katange mutane, an dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akan su ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don su hana wa mutane shiga addinin da manzon Allah ya zo da shi. Lokacin da suka gajiya, sun kasa din, laja'u ila hilatin wa makarin, sai suka laɓe zuwa ga dabaru da kuma makirci. Faƙala jama'atun minhum, wasu jama'a daga cikin suka ce, aslimu fi awwalin nahar, ku musulunta a farkon yini. Wa idza sara akhirun nahar, idan yinin ya kai ƙarshe, irtaddu anil islam, ku ba addinin musuluncin, ku ridda. Wa qulu, ku ce, ma wajidna fi dini Muhammadin salahiyya, mu ba mu ga abin da yake daidai ba ga addinin Annabi Muhammad. Fa innan nasa sayattabi'unakum, idan kuka yi haka bayan kun shiga musulunci, kuka ce ku ba ku ga wani abun ƙwarai ba ciki, shi yasa ku fita, to mutane za su bi ku. Wannan makirci kenan. Li'annakum ahlul kitab, domin kuma abota littafi ne, kuna da ilimi, in ka ce ba daidai ba ne ba za a bi ku. Wa yaquluna, suke cewa, laula annahum ma wajadu salahiyatan fi dini Muhammadin, ba dan cewa sun ga cewa addinin ba yi da wani salahiya, ba yi da wani dacewa cikin shi ba, lama kharaju minhu, ai da ba su fita ba, sun ci gaba da zama addinin Allah. Wa yuqallidunakum, sai mutane su koyi da ku. Fa kashafa Allahu khuttatahum biqawli, sai Allah ya bayyanar da ainihin shirin su da cewar shi, wa qala ta'ifatun min ahli alkitab, wata ƙungiya daga cikin ma'abota littafi sun ce, aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, ku imani da abun nan da aka saukan ma waɗanda suka yi imani a farkon yini, wakfuru akhirahu, kuma ku kafirci a ƙarshen yini, la'allahum yarji'un, ko cewa mutane za su dawo su ba addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare ku. Yani awwalan nahar, yana nufin farkon yini. Fa wajhu shay'i ay awwalu wa muqaddimuhu, ma'ana farkon shi da magabacin shi, shi ake ce ma wajhu din. To wajhu nahari ana nufin farkon yini. Wa kullu man laja'a ila al-hiyal li taghyir shar'i Allah, duk wanda ya laɓe zuwa ga dabaru domin ya canza shari'ar Allah, wal idrar bi awliyaihi, dan kuma ya cutar da masoya Allah waɗanda suka zaɓi addinin Allah, fa innahu ala tariqati ahli jahiliya, shi ma yana kan hanya ta ma'abuta jahiliya wa jama'ar da ba jama'a ce ta alheri ba. Wa kullu man sana ahla sunnati wa ahla tauhidi, duk wanda kuma ya taimaki ma'abota sunna da ma'abota tauhidi, lil wusuli ila gharadin min aghradihi Addiniya, dan ya iya kaiwa zuwa ga wata manufar shi daga cikin manufofin shi na addini, fa huwa ala tariqati ahli jahiliya. To wannan shi ma yana kan hanya ta ma'abota jahiliya. Wato duk wanda ya zamanto cewa sana Ahlus sunna ya zo yana kaman wani musana'a, ma'ana yana wani irin shiri na makirci yake ma'abota sunna da ma'abota kaɗaita Allah dan ya kai zuwa ga wata manufan shi daga cikin manufofin shi na addinin shi batacce, to shi ma yana kan hanya ta ma'abota jahiliya. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya kare mu daga wannan hanya wacce take mai cikar muni. Sai matsala ta gaba shine al-iqraru bil haqq, tabbatar da gaskiya, litawassul ila daf'ihi, dan mutun ya amfani da wannan tabbatar wannan ya tunkuɗe gaskiyan. Wannan ce matsala ta 54, al-iqraru bil haqq, tabbatar da gaskiya, li yatawassalu bihi ila daf'ihi, dan si tsani da wannan tabbatarwan zuwa ga su tunkuɗe gaskiyan, kama qala fil aya, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin ayan. Mimma alayhi ahlul jahiliya, daga cikin abin da ma'abota jahiliya suke akai, al-iqraru bil haqq, su tabbatar da gaskiya, laqtina'an bihi, ba wai dan sun gamsu da shi ba, wa inna ma liyatawassalu ila dafi, dan su amfani da wannan tabbatarwan su iya ainihin wato tunkuɗe shi. Mithlu ma hasala min al-yahudi fi qawli, misalin abin da ya tabbata ga Yahudawa ta inda suke cewa: aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, ku yi imani da abin da aka saukan ma da waɗanda suka yi imani a farkon yini, wakfuru akhirau, ko da za a je ƙarshen yini ku kafirce, la'allahum yarji'un, ko su ma za su ce lalle kun tsinkaye wani abun da ba daidai ba ne ba cikin addinin, shi yasa kuka fita. Wannan makircin da suka shirya kenan. Wa hadhihi makidatun, wannan wato kaidi ne, makirci ne, la tazalu tahaqulil muslimin, bai gushewa, hakan bai gushewa yana zama abin kaikayi ga musulmi, mimman yanda suna fi sufufin min adaim, na wayanda ainihin suke shiga, wato suke kunsa wato wasu irin matsaloli a cikin sahun musulmi, wayanda suke wannan daga cikin makiya annabi. Wa yatadaharuna bi qabulil haqq, kuma za su dinga nuna bayyanan kamar su sun karɓi gaskiya, amma yuriduna, abin da suke nufi, qalbal islam, juya musulunci, wa ifsadal islam, da kuma bata musulunci. Wa hadha waqa fi asr nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya auku tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mustamirun ila waqtina hadha, har yanzu wannan abu yana ci gaba bai dakata ba. Wa ila an yasha Allah, har dai lokacin da Allah ya so, jalla wa ala, wanda ya girmama ya ɗaukaka. Yandasu unasun min ada'il islam, wasu mutane daga cikin makiya musulunci suna yin ainihin wato wata dasisa. Wa yatazaharuna bil islam, za su dinga bayyana cewa suna kan musulunci, min ajli ifsadil islam, ba abin da ya shigo da su suke nuna suna cikin musulmi sai dan su bata musulunci. Wa min ajli bathi shubahi, dan kuma nufin su dinga sanya wasu shubha, ma'ana wani abun da mai kama da gaskiya amma ba gaskiyan ba ne ba, bainal muslimi, dan su dinga aiko shi tsakanin musulmi, wa tafriqil kalima, dan kuma su raba wa musulmi kalma su zama.